Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida, kashi na 9. Ba ta damu da na yi magana ba, ta sake kallo na kafin ta ce, "Zan yi transfer ɗinki zuwa Aminu Kano. Zan haɗa ki da wata consultant, Dr. Aisha Bukar. Ita za ki ci gaba da gani akan matsalarki. Kar ki damu, duk ƙwarewar mu a nan su ma a can akwai ƙwararru, kuma duk ɗaya ne. Abin da za mu yi miki a nan, a can ma shi ɗin za su yi miki." Na yi shiru ina tunanin maganar ta, kuma gaskiya ta faɗa. Ban yi tunanin haka ba, yallaɓai kuma bai yi magana ba, saboda ya ga nan ɗin nake son zuwa. Miss Sadiya ta amince ne mata transfer zuwa Aminu Kano? A jiya zuciya na soke kafin na ce, shikenan. Murmushi dai kafin ta ɗauki wayarta da ke kan tebur ta danna. Zuwa can ta saka ta a speaker, ta ɗora a saman tebur ɗin gabanta. Ita kuma sai ta ci gaba da rubutu saman wata takarda da ta yaga daga wani littafi da ke gabanta. "Hello, Dr. Fatima," aka faɗa daga cikin wayar. Cikin harshen Turanci su ma suka gaisa. Sannan ta ce, "Dr. Aisha, zan yi miki transfer ɗin wata patient ta ɓangaren ki ce, gynae. A Kano take, ta zo ganin likita a nan asibitin. Saboda nisa na gara ta koma tana ganin ki a can." "Okay, zan tura miki bayananta in brief ta email ɗinki. Yaushe zaki bata appointment?" "Mu bar shi next week. Gobe zan je seminar Lagos, sai after 3 days zan dawo. Mu bar shi coming Monday, sai ta zo ta same ni a asibiti insha Allah." "Thank you, Dr. Aisha. Always welcome, Dr. Fatima." Daga haka suka katse kira. Ni dai ina zaune bayan ta gama rubutun ta miƙa min takardar da report ɗin na wancan asibitin. Sai na karɓa, sannan ta ce, "Na yi mata magana, consultant ce. Ranar Monday za ki je Aminu Kano ki ganta. Ki je mata da wannan takardar." Na rasanar da kaina ina yi mata godiya. Jinjina kai ta yi kafin ta ce, "Miss Sadiya. Miss Sadiya, mun fito daga jiha ɗaya. Ni ma grandpa ɗina ɗan yashe ne. Wacce na haɗa ki da ita za ki samu dukkan abin da yake nema daga gare ta. Zan baki lambar ta, ana gobe za ki shiga asibitin ki kira ta. Ita ma zan tura mata lambar ki insha Allah ba matsala." Sai na ji kamar ma na samu waraka daga matsalolina, ina ta yi mata godiya. Ta karanto min lambar ta na kwafi a waya, ni saving. Ita ma ta ce za ta tura mata lamba ta. Na fito daga ofis ɗin ina yi mata godiya. "Thank you, doctor. My pleasure," ta faɗa tana murmushi. Sai da na fito haraba asibitin sannan na kira Dr. Fadil, na faɗa masa Dr. Fatima ta sallame ni. Ya tambaye ni ba matsala dai? Sai na sanar da shi ta yi min transfer zuwa Aminu Kano, ta haɗa ni da wata consultant. Shi ma nuna hakan ya yi daidai, saboda zirga-zirga can zai fi sauƙi, kuma duk ɗaya ne. Shika da Aminu Kano duk manyan asibitoci ne a Afirka. Sallama ne masa tare da godiya, ya ce ba komai. Na dawo gidan Yaya Hamza bayan sallar la'asar ne. Ina ma hanya ne azahar ɗin ta same ni. Ita ma kanta Khalisat ɗin ta yi mamakin dawowa ta da wuri. Ina sauke jaka hannuna ina faɗin, "Ke kam dan ma na tsaya motar da na hau zuwa PZ bata cika da wuri ba, da tun ɗazu ina gida." Khalisat ta sake riƙe baki kafin ta ce, "Ikon Allah." Sai da na fi zaune sannan na cire mayafin jikina ina faɗin, "Ke kam komai fa yanzu a Najeriya nan in kana da hanya baka da baƙin ciki." Tsarin abin ma likitan musulma ce kuma 'yar garin mu ce ita ma 'yar yashi. Sosai ta karɓe ni. Ni ta fara gani bayan ta iso da taimakon Dr. Fadil. Ai fa na ga alama. Fatan dai an dace ba wata matsala ko? Ta faɗa lokaci ɗaya tana zama a gefe na. Kora mata jawabin yadda muka yi na yi, sannan na ƙara shi da faɗin. Ta ce a yi duka ɗaya ne. Ta yi transfer ɗina zuwa Aminu Kano, ta haɗa ni da wata consultant ɗin. Allah ya sa a dace, maganar ta gaskiya ce, ko dan zirga-zirga. Ni ma kuma sai da ni tunanin hakan ban yi magana ba ne. Na amsa mata ina hamma gajiya da yunwa kafin na ce, "Ni idona ne ya rufe, gani nake in na je nesa zan fi dacewa." Dariya ta min kafin ta ce, "Ki sallah, ga abinci nan na gama tun ɗazu." Da tona amsa mata, sai da na miƙe sannan na kwashi jakata da mayafina. Ita kuma sai ta juya ta nufi kicin, dama a ciki take lokacin da na shigo gidan. Ina Amna ban ji motsinta ba ne? Ta yi bacci yanzu ba da daɗewa ba. Ina shiga ɗakin na sauka ina faɗin, "Wannan yarinya kamar kasa sai baccin tsiya." Ina jin dariyar Khalisat, ni ma dariyar ne. Ni fa tun da aka haife ta duk lokacin da zan ganta tana bacci ne. Jiya ma da na zo ana gama bata nono sai bacci. Da safe har na fita tana bacci, yanzu ma haka. Dole na shiga na ɗauro alwala na zo ne sallah. Na idar kenan ina addu'a na juya ta a cikin jaka tana ringing. Da sauri na miƙa hannu ɗauko jakar daga saman gado. Kafin na fito da wayar ta tsinke. Ina dubawa sai na ga yallaɓai ne. Kaina na dafe, na manta shaf ban kira shi ba. Ina tafi da kaina ya sake kira na. Ina ɗagawa na ce bayan na sassauta murya, "Yallaɓai na." Daga can ɓangaren ya ce, "Ba wani yallaɓanki. Ina ta expecting kiran ki shiru. Ni da na damu na kira, ya ake ciki ne?" Ina ta jin hayaniya a wajen da yake. Ban ma samu zarafin magana ba ne ji na sake faɗin.
Ga kawunki nan ya damu sai cewa yake a kira ki a ji me ake ciki. Karya wuya ne kamar yana gani na kafin na ce, "Ayya, afuwan yallaɓai na. Ina shirin kiranka ne sai ga kiranka." Naji, yanzu ake ciki. Bayani ne masa duk yadda muka yi da likitan. Na ƙara shi da faɗin. Ta ma haɗa ni da likitan. Rana ita yau insha Allah zan je na ganta a Aminu Kano insha Allah. Kai tsaye ce, ni ma na yi miki wannan tunanin. Amma ganin kin dage sai can ɗin ya saka na ƙyale ki. Ba da wata matsala ko? Na amsa masa da ba matsala. Mun ci gaba da tattaunawa. An na ce ce maka wuye mara Dr. Fadil godiya, ya yi min ƙoƙari. Injiniya, muna buƙatar ka a nan wajen fa, na ji ana faɗa daga cikin wayar. Yau ma kana rana ne? Sai ya amsa min da eh. Sallama muka yi tunda ana aiki ne, muka rabu akan sai an jima in mun sake yin waya. Ina wayan ma Kalisa ta yi ta leƙowa. Na san magana abinci ne. Ina sauke wayan nan saman gado, na zare hijabin jikina na fita falo. Tana zaune akan kujerar dining tana jira na, tare muka ci abinci doya da miya. Muna ci muna hira, bayan mun gama muka dawo falo. Ta kunna kallo amma rabin kallon duk hirar duniya ce muke yi da ita. Ni fa lamarin ki yana bani tsoro. Kin san Allah? Ina son nima ne tsarin iyali na huta ko na shekara 3 ne. Ina yar dariya na ce, zan faɗa in dai magana ta zo akan family planning, ba na sauya magana ta. Ba tsarin iyali ne ba a so ba, ba kuma cewa ne ba shi da amfani ba. Amma ki sani bayan amfanin shi akwai rashin amfanin shi. Yana da kyau a yi ɗin, tunda malamai ma suna faɗin a yi. Amma ba zan ba kowace mace shawara ta yi tsarin iyali ba ta haihu kamar 5 ba, saboda tarin ƙalubalen da yake cikin haka. In kika haihu kamar sau 5, ko da ya ninka adadin shekarunsa sau 3 ne, ba za ki dami ki ji kina son ƙarin haihuwa ba. Sannan wani matsawar dangin miji duk ba za ki fuskanta ba. Ko kafin a farga kila Allah ya ƙara baki wata haihuwar, shikenan. Amma irin yadda ni nawa akwai hatsari, ba zan goya miki baya ki yi ba. Ki ta haihuwar ki zuwa gaba sai ki domin ki huta. Amma in kin aminta da shawara ta fa kenan. Na ƙara shi faɗa ina kallon ta. Sai na ga ta yi shiru kamar tana nazari. Da sauri na ce, ban ba hana ki ba. Ki in kina da ra'ayi. Amma ki sani ki shirya karɓa abin da ni ma nake karɓa. Duk da bana yi miki fatan haka. Sannan kowace mace da yanayin yadda abin yake karɓar ta da kuma illar da yakan nuna a jikinta. Ba lallai abin da ya faru da ni ya faru da ke ba. Wataƙila kike fuskanci ƙalubale ta wani fannin daban. Amma shawarar da zan baki shine, ki bari ki ƙara haihuwa, kamar sau 2 zuwa 3 sai ki huta. A jiya zuciya ta sauke kafin ta ce, shikenan, bari na bari ko zuwa gaba. Shi ma fa yayan naki cewa ya bashi da matsala. Duk lokacin da na ji ina buƙata zai yi supporting ɗina. Murmushi ne kafin na ce, to ya dama su maza ina ruwansu? Zai baki goyon baya mana. In matsala ta faru yana da zaɓi, zai iya ƙara aure ke kuma fa. Kin cuta har abada. In kuma danginsa sun matsa, ya ce ai tsarin iyali kika yi. Kamar yadda ya laɓa yi min a wajen danginsa. Da suka damu da rashin haihuwa ta bayan Jidda, sai ya faɗa wa Anti Maimuna wai tsarin iyali ne ya zo ya bani matsala. Ba shi kenan ya goga min baƙin fenti ba, da sun tashi kuɓa min magana sai su ce, ai ba Allah ne ya tsaida min haihuwar ba, ni na tsaida ma kaina. Kalisa ta yi dariya kafin ta ce, ke da yallaɓan naki kuma? Baki na tura kafin na ce, yallaɓan fanawa, wani lokacin ya cika abin haushi ne. Dariya ta yi min, ni ma ina taya ta. Nan muka lalace muna ta tattaunawa, sai sallar la'asar muka tashi daga falo, ita ta wuce ɗakin, ni kuma na nufi inda na sauka. Bayan na idar da sallah na kira Saude muka gaisa. Saude a gidan ne, fatan komai lafiya ko? Sai ta amsa min da lafiya lau, kafin ta ce, anti yaushe za ki dawo? Kai tsaye na ce gobe insha Allah. Fatan dawowa lafiya ta yi min, ni kuma na ce zan ƙara kiranta in su Jidda sun dawo daga makaranta. Daga nan sai na kunna data, saƙonni na ta shigowa. Magana yaya Awal na fara gani, ne saurin buɗewa. Zan shigo wannan weekend ɗin fa. Cikin jin daɗi na rubuta masa Allah ya kawo shi lafiya. Kai da Laila da yara ne? Ina online amma sanin halin shi da sai ka yi saƙo sai ya ga dama zai buɗe. Sai na fita ina duba sauran saƙonnin. Sunan Ma'udu na gani ta yi min magana ya saka ni tsaki na wuce ta. Naga an yi magana a group ɗin gidanmu. Ban shiga ba don ban ga an yi tagging ɗina ba. Kenan magana ba ta shafe ni ba. Amina ce ta yi min magana da cewa ta kira wayata ba ta samu ba. Na ce mata network ne. Sai na fita na je ɓangaren status ina ta dubawa. Rahila mu na ga ta saka status har ina rawar jikin dubawa. Ya mun tare na gani yana riƙe da jaririyar Zainab Nihad. Ba hoton da ya bani dariya ba, sai rubutun da ta yi a ƙasa. Hubbi na Abu Zainab, I love you. Dariyar da na saka har a sarari, na danna voice note ina ƙyaƙyata mata dariya. Kafin na ce, Rahila masu hubbi, wai ya mun tarin ne kuma ya koma hubbi? Daga ya Muktar ya koma hubbi? Bayan na saka mata voice note ɗin, sannan na riƙa jera mata sticker na shigiyanci. A yammacin nan dai status ɗin Rahila ne ya nishaɗantar da ni.
Ba ta online. Abin mamaki, shi ma ya Muntarin na ga yayi screenshot ya saka a jikin sunanta "my baby". Hakan nake ta dariya, shi ma sai da ni tagging ɗin shi. Sai ya Muntari hubbi manyan ƙasa. Yana online ya turo min emojin dariya kafin ya ce, "Ke ko? Sadiya dai tare ne yayin nan nata ko?" Emojin dariya na tura masa, sai na ji kunya, sannan na ce, "Wace Sadiya tare na ya Muntari? Allah ya baƙauna hubbin Rahilata." Ni kada a ɗaki ina ta dariya, ina tuna wani zamani a can baya. Har gobe ban manta lokacin da ya Muntari ya zo gidanmu ba. Mama Allah ya ji rai ta ce, "Ya sunan ka ɗan samari?" Muntari. Muntari suna na, Hajiya. Sai da na ji wata dariya ta ƙara kama ni, har ina buga hannuna a saman cinyata. Lokacin da Rahila suka fara soyayya da ya Muntari ba wanda ya sani. Wata rana kawai ya shigo gidan. Kowa yana gaishe shi, da kuma sunan da muke kiran shi kenan, ya Muntari. Barka da dawowa ya Muktar. Yau sanar Rahilatu. Sakin baki ne ganin yadda Rahila ta wani sunne kai tana dariya. Shi ma yana mata wani kallo. Ba zan manta ranar ba, ina bakin famfo ina wanke-wanke, ita kuma tana bakin madafa, ita da Ma'u suna gyaran wake. Ga mamakin sunan da ta kira shi, ga wani kallo da suke ma juna. Tun daga ranar Farahila ta daina kiran shi da ya Muntari, sai dai ya Muktar. Har faɗa min shayi da ita in na ce ya Muntari. Kai Sadiya, ba fa Muntari sunan shi ba, ba ki iya cewa ya Muktar ba? Muktar ne fa sunan, kuke bata masa da sunan tsofaffi wai Muntari. In ta ce haka sai na balla mata harara, sannan na ce, "Ke kika san Muktar?" To da bakin sa ma ya ce sunan shi Muntari. Ko gogo? A lokacin Rahila ta riƙa tura baki kenan tana gungoni. Ta yi ƙoƙarin sauya sunan Muntari zuwa Muktar, amma bai sauyi daga bakina ba. Da gayya ma nake faɗa. Ma'ude da yake ma kira ce hau na kalkala take yi wajen faɗin suna. Ya Muktar. Makircin Ma'ufa haifaffen ne, ta zo za a nuna ne. Shi ya saka in ta buga acting ke yi mata kyau. Haka Kalisa ta zo ta same ni ina ta dariya, domin yi dogon chatting da ya Muntari. Yana tambaya ta laifin me suka yi. Ta ranar suna Rahila ta ce ban dawo ba. Na fasa Rahila ta faɗa masa dalili sai mun wayansu na maza ne. Ni kuma na ce ya tambayi matarsa, ta san dalili. Ki da waye kike dariya haka? Ko yallaɓan ne? Ina murmushi na ce, "Wani yallaɓan? Wai wannan hubbin na Rahila ne." Ina faɗa ina dariya. Kalisa ta kwashe da dariya kafin ta ce, "Au, ke ma kin gani?" Ni ma yanzu na gani ina ta dariya. Arena na ce Rahila manya ta mun taranta. Mikewa ne daga kishin gidan da nake ina faɗin. Ta fa kashe wannan suna, Muktar ko Hubbi. Na faɗa ina kwaikwayon bakinta, ni da Kalisa ta muna tafawa saboda dariya. Ita kuma faɗi take yi, ni ya burge ni, ba shi da damuwa. Ga barkwanci, kuma yana son Rahilatu nan ta bakin shi ba. Jinjina kai ne kafin na ce, ai Muntari na ƙaunar Rahilatu. Sadiya baki da dama. Na shiga ma Rahila, abin yanka mana Hubbi, ato. Ni dai ina ta dariya, sai kuma muka ci gaba da hirar Rahila da Muntari muna cin dariya. Kukan amma daga bedroom ɗinsu ya sa Kalisa ta bar ɗakin da sauri. Ta fita, ba da ɗiwa mijinta ya dawo, sai ban ƙara ganin ta ba, sai dare wajen dinner. Sadiya, yaya? Fatan dai ba matsala ko? Ya Hamza ke tambaya ta bayan mun haɗa dining muna cin abinci. Ba wata matsala. Yanzu dai ta yi min transfer zuwa Aminu Kano. Ta haɗa da wata consultant. Da kai ya amsa kafin ya ce, "Nani mai kyau." Daga nan bai sake magana ba. Shi ya fara tashi kafin ya goge bakin shi da tissue, sannan ya kalle ni na faɗin, "Yaushe zaki wuce?" Ina kallon sa nace, "Gobe insha Allah." Ba za ki bari weekend mu shiga kanan tare ba? Kai na girgiza kafin na ce, "Ya Hamza, yara su kaɗai a gida, yallaɓai kuma baya zama, in ya fita tun safe sai dare." Yana wucewa falo ya ce, "Wasu yaran?" Yallaɓan dai, amma duk da yarinya ce? Shekarar ta nawa? 13 to 14 fa ya Hamza. Ya ce kawai, alamun maganarsa ta farko dai ita ce, "Yallaɓai dai." Ina dariya Kalisar na faɗi. Eh mana, yallaɓai dai take yi makewa, kar ta ƙara kwana ta bar shi kaɗai. Murmushi ne kafin na rage murya ina faɗin. Da shi ɗin ma, mata ba ta yi kewan mijinta ba? Miji mai kama da dubu irin yallaɓai na? Harara ta zuba min kafin ta ce, "Mu kuma namu mazajen masu kama da bola sharar ki ko?" Ina dariya na daga hannu ina faɗin, "Ba ruwana." Bata biye min ba, nan ta bani ina ƙarasa cin abinci, ta bi mijinta falo suna hira. Ni ma ina gamawa, ganin mata da miji na buƙatar privacy, sai ni ce musu zan shiga na kwanta. Ina shiga ne shirin bacci, yallaɓai na kira, an ci sa'a yau ɗin ya koma gida da wuri. Yaushe zaki dawo? Yallaɓan Sadiya yayi kewarta sosai. Ina jin kewata a muryarsa, ni ma cikin muryar kewan na ce, "Gobe goben nan yallaɓai. Kwana 2 ban ji ɗumin ka ba. Kamar ban da lafiya baby na." Kalamai na ƙarshe suka bashi dariya har sai da ya dara. Hira muka yi sama sama.
Na ce ya haɗa da su Jidda, ya ce suna falo suna kallo tare da Saudi. Ki dawo gobe Sadiya ta. Da gaske Yusuf ya yi kewa Halimatu Sadiya. Ina murmushi kamar yana gani na nace, insha Allah yallaɓai na. Mun dan daɗe muna waya, ina ta bashi labarin ya mun tarafa ya koma Hubbi. Ina dariya shakiyanci. Yace in kika dawo zaki haɗu da Rahila kun fi kusa. Hira sai ya ɗauke min hankali na tsawon lokaci, sai da ya ce min zai yi wanka sannan muka yi sallama. Ni ma daga nan na ajiye wayar, na yi addu'a bacci ba daɗewa sai bacci. Yallaɓai na baya son tafiyar dare, yasa da wuri na shirya kafin yaya Hamza ya fita. Sai da ya sake bani 10,000 ya ce ne na mota. Sai ne kawai ci ce yallaɓai fa ya bani na mota. Ina ta saka kaɗa wani yaya Hamza. Wani kallo ya min, ban san lokacin da na karɓi kuɗin ina cewa Allah ya ƙara wa nima albarka. Kai tsaye ce amin. Yallaɓai mijinki ne ni kuma yayinki ne. Kin gane? Sai na ɗaga masa kai ina danne dariyata. Murabi ya ce min shi ma suna tafi ƙarshen sati. Na ce gida zai yi albarka, karatun Alhaji mu za su yi hutun ƙarshen mako a gida. Ƙarfe 10 muka yi sallama da Khalisat. Daga nan na hau adaidaita zuwa tasha. Ina zuwa motar Kano saura mutum 4. Na shiga ba daɗewa ta cika muka tashi. Ban sami yallaɓai a waya ba sai na yi masa saƙo. Mun shiga Kano ɗaya da wani abu. Daga tasha na samu abin hawa sai gida. Baki a hannuna sai na buga gate ɗin Saudi ta zo ta buɗe min. Tana gani na ta washe baki tana faɗin, sanda zuwa Anta Sadiya. Ina shiga gidan na ce yawa Saudi ya gidan. Ta biyo ni tana karɓar ƙaramin akwati na. A falon farko na jaɓe ta kawo min ruwa na sha, na huta. Sannan na iya tashi na ƙarasa ciki na ɗauro alwala na gabatar da sallah azhar da ta subuce min a hanya. Ina idan ta sallah Saude ta kawo min abinci, shinkafa da miya ce, dama na yi miya ta tun kafin na tafi Zaria. Ban iya fita ba, a cikin ɗaki ta kawo min komai na ci. Ta kuma zo ta ɗauke plate ɗin da kofin ruwa. Ni na ce ta jira su Jidda su dawo daga makaranta sai ta tafi, saboda yau ɗin ba su da Islamiyya. Saude ba ta karatun boko, amma tana allo tana kuma Islamiyya. Khalisat kawai na iya kira na faɗa mata na isa gida lafiya. Sai yallaɓai da na kira bai ɗauka ba, sai na tura masa saƙon na sauka lafiya. Daga nan na haye gado na kwanta, sai bacci, dama na gaji. Bayan na hawa na sagi waye. Bacci na sha, sai la'asar na iya tashi da na ji kiran sallah daga masallacin gefen mu. Da kyar na iya tashi na shiga toilet na ɗauro alwala na yi sallah. Sai bayan na yi sallah sannan na samu damar rage kayan jikina. Saboda ɗazu gajiya ya sa ban iya sauya kaya ba, kawai na kwanta. Daga ni sai skirt na ciki onda, sai brazier. Na zauna a gefen gado ina duba wayata. Sai na ga Rahila ma ta kira ita da Datti. Kiran Datti na fara bi bayan mun gaisa sai ya ce, "Yayi Sadiya kin dawo? Ko kina can Zariyan ne?" Kai tsaye nace na dawo ɗazu. Ya aka yi ne? Salatu mu dai lafiya ko? Kowa lafiya. Zan koma makaranta gobe ne. Ina so na shigo yau da daddare. Kai tsaye nace to sai ka zo. Daga haka muka yi sallama. Sai na bi bayan kiran Rahila, kamar tana jira ta yi zaraf ta ɗauka. Sadiya, Allah bana son wulaƙanci. Ina danne dariya ta nace, to Sadiya yar laifi me kuma na yi? Cikin jin haushi tace ban sani ba. Sunan mijin nawa ne abin shakkiyancin ki? Ina dariya nace Allah ya huci ran gimbiya Rahila a gidan Hubbi. Karamin tsaki ta ja kafin ta ce shegiya, Allah zan rama ni. Ba kira mu sabon sunan yamin tare ba, ko ba yi taron sunan ba ne. Na san ta buɗe baki ne ta kasa magana saboda yadda na ji ta yi shiru. Fahimta haka ya saka ne sauri na ce, Allah ya wuci zuciyar mai baby. Tsaki ta mai ƙarfi ta katse wayar, ta bani ina ta dariya. Sai kiranta ne bata ɗauka ba, sai na ƙyale ta. Ijiye wayan ne na tashi na saka wata riga ta zaman gida, yar doguwa mai sauƙin ƙwari. Sannan na fita falon farko, na iske Saude zaune ita kaɗai tana kallo. Zama ne ni ma ina taya ta. Kallon ta ne kafin na ce, ko za ki bari in yi labai ya dawo ne mu kai ki gida Saude? Kanta na ƙasa ta ce to anti, saboda in samu in yi Balaraba godiya, sannan mu ƙarasa gida in gaida su alhajinmu. Muna nan a falo 5 na yi, na ce ta muhimmin tauraruwa, an fara Indiyan Hausa, sai ta soya mana tasha, ana wani fim mai kyau. Har sai da suka dawo daga makaranta. Suna gani na gaba ɗayansu suka faɗa jikina suna murnar ganina, ni ma da fara'ata na tare su. Jidda da ta yi girma ban iya ɗaga ta ba, amma na ɗaga bibi sama ina mata dariya. Faɗi take yi, Umma, mun yi kewarki. Ina shafa kuma tunta na ce, ni ma na yi kewarku ‘ya'yan Umma. Ni na cire ma baby uniform na kuma zauna tare da su. Suka ci abinci suna ta bani labarin makaranta ina sauraron su. Bayan sun gama cin abinci, na ce Saude da ta yi Jidda su wanke uniform ɗinsu da safuna. Suka bani ni da baby a falo tana ta min labarai ina sauraron ta. Zuciya ta kamar farar takarda saboda farin cikin na dawo gida na ga iyalaina cikin ƙoshin lafiya. Aka kira magariba lokacin Saude sun dawo cikin gida. Sun gama wankin, na ce su yi alwala su yi sallah. Ni ma na shiga ciki na ɗauro alwala, ne sallah. Ina kan da duba ina azkar na ɗauki wayata. Abin ya bani mamaki na ganin yallaɓai bai kira ni ba, kuma na san ya ga kirana kuma ya ga saƙona. Ban yi mishi ba sai na sake kiran shi. Sai da ta kusa tatsewa ya ɗaga kira. Yallaɓai na, daga can ɓangaren na ɗan ji hayaniya ban kawo komai ba. Sai ni tunanin ƙila na wani waje na mutane sosai. Ina rani amma yanzu zan taso. Haka kawai ya ce min, cikin mamaki na ce rana kuma? Aikin ne ya dare haka? A'a, tun ɗazu muka tashi. Na biya gidan su ne na ne. Yanzu dai ina gidan baba ne. Kai na gida kafin na ce Allah sarki, ka gaishe su. Sai ce min za su ji. Na ji ana magana a kusa da shi amma ban gane muryar ba. Amma ta mace ce. Ina shirin magana na ji yana ce min, ga Samina ta dawo daga Kano yau. Bai bani damar magana ba, kawai na ji muryar Samina. Mata baba, ɗazu da ranar dawo gida, ashe sai yau kika dawo. Sai na amsa mata. Mun gaisa sannan ta ce za ta sake dawowa insha Allah. Ko kafin ki dawo ni na zo ba? Tana dariya ta ce Allah ya sa. Daga nan muka yi sallama, sai ta miƙa mai yallaɓai wayarsa. Yallaɓai, ka dawo da wuri ka siyo min kaza a hanya saboda yau za mu sabunta amarci ne. Na faɗa cikin wani salo. Yadda dariya yayi kafin ya ce, amarya ko? Shikenan, ango zai taho da kaza amarci. Ya faɗa kamar cikin raɗa, domin na ji ya rage murya. Murmushi na saki kamar yana gani na. Na buɗe baki da niyyar magana kenan na ji muryarta. Muryar da ba zan manta da ita ba, saboda daban take. Ko magana za ta yi cikin isa daga dara da salo. Kuma kamar ta fi yin salon matuƙar za ta yi magana da yallaɓai. Dadi, baka je ba. Yaushe ta zo garin? Haka nake tambaya kaina a cikin raina. Baki na saki lokacin da na ga kawai yallaɓai ya katse wayar ba tare da mun yi sallama ba. Gaba na ya faɗi ras. Amma sai na lallashi kaina da cewa duk tsiyarta da ita yanzu mata wani ce, ba ta isa da bibiyan min miji da aurenta ba. Ko ita ta yi, yallaɓai na amintacce ne ba zai biye mata ba. Alhamdulillah, to yanzu sakar gida nan za mu kwana. Ku yi haƙuri da yanayin yadda labarin yake zuwa, amma da yadda Allah yanzu labari zai ɗora. Kuma da yadda Allah za mu daina yin fashi, za mu dinga kawo shi a kowace rana da yadda Allah, banda ranar Juma'a da muke yin hutu. Mu kasance da ku a ranar Asabar inda zan kamo kashi na 10. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.